Ƙasashen Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun fitar da sanarwa ta haɗin gwiwa da ke cewa za su tallafa wa ƙasar Sudan da kuɗaɗen da suka kai dala biliyan 3. Za a sanya dala miliyan 500 na kuɗin a babban bankin ƙasar Sudan domin ƙarfafa darajar kuɗin ƙasar da kuma ƙara musu kima a kasuwannin hada-hadar canjin kuɗi. Kamar yadda ragowar kuɗin za a sarrafa su wurin samar da abinci da kuma kayan masarufi da magunguna da albarkatun man fetur. Ƙasar Sudan na fama da matsalar tattalin arziki da tsadar rayuwa, kuma hakan ne ya sa miliyoyin al'ummar ƙasar suka ƙaddamar da zanga-zanga da ta kai ga juyin mulki ga tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir. Ƙungiyar ISIS ta tabbatar da cewa ita ce ta yi yunƙurin kai harin da dakarun Saudiya suka murƙushe a garin Zulfi mai tazarar kilomita 250 daga Riyadh. Ƙungiyar ta sanya hotunan maharan su huɗu kafin su kai harin, inda bayanai suka nuna cewa mutum biyu 'yan gida ɗaya ne, sai kuma wani mutum na uku da na hudunsu wanda shine direban su, kuma wanda ya magana da yawun maharan a cikin faifan bidiyon da ƙungiyar ISIS ta yada. An ji mai magana yana mubaya'a ga madugun ISIS al-Baghdadi. Masu sharhi sun ce lallai hotunan da ISIS ta saki su ne dai na maharan, domin ana iya ganin gawarwakin su bayan ganin bayan su da dakarun Saudiya suka yi. Ko da yake fuskokin maharan sun kasance a rufe a cikin faifan da ISIS ta yada. Sarkin Kano a tarayyar Najeriya Muhammadu Sanusi na biyu ya koka kan yadda jihar Kano ke samun koma baya a ɓangaren tattalin arziki da al'adu. Sarkin ya bayyana haka ne a wurin taron bunƙasa tattalin arziki a jihar Kano da ya gudana a Jami'ar Bayero. Taron ya samu halartar manyan 'ya'yan jihar Kano kamar su Alhaji Aliko Dangote. Sarki Sanusi ya ce abin takaici ne yadda harkar zuba jari ta mutu a Kano saboda mutuwar kamfanoni. Daga cikin dalilan taɓarɓarewar lamura a Kano, kamar yadda mahalarta suka hakikance, akwai rashin isasshiyar wutar lantarki, inda gari kamar Kano baya samun wutar lantarkin da ta wuce megawatt 40 kacal. Wata ƙididdiga ta nuna mutum miliyan 4 ne ba su da ayyukan yi a Kano. Hakanan mahalarta taron sun nuna damuwarsu kan yadda gwamnatoci da kuma ƙananan hukumomin cikin garin Kano ke rushe ganuwar Kano mai tarihi, suna gine-gine na shaguna domin biyan buƙatar kansu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya kuma wanda ya takara a inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya karyata zargin da jam'iyyar APC mai mulki ta yi a gaban kotun sauraron kararrakin zaɓe cewa shi Atiku Abubakar ɗin ɗan ƙasar Kamaru ne. Lauya mai kare Alhaji Atiku Abubakar ya ce ko da yake an haifi Atiku a Jada a shekarar 1946 lokacin Jada na ƙarƙashin Kamaru, amma kuma tabbataccen al'amari ne cewa iyayensa 'yan asalin jihohin Sokoto da Jigawa ne waɗanda zama ne kawai kai su Jada. Hakanan Alhaji Atiku Abubakar ya goyi bayan bayanansa da ya lissafo manyan mukamai da lambobin yabo da ya samu a matsayinsa na cikakken ɗan Najeriya a tsawon shekaru, kamar yadda kuma ya ƙara tabbatar da cewa ya kare shugaba Buhari a zaɓen da ya gabata domin ya fi Buharin yawan ƙuri'u. Wasu 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen Shirere da ke ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina, inda suka halaka mutane 10. Mazauna ƙauyen sun ce maharan sun zo kan babura ne ɗauke da muggan makamai, suka riƙa buɗe wuta kan jama'a, sannan suka ƙona shaguna da ababen hawan mazauna ƙauyen kafin su arce. Wani mazaunin ƙauyen mai suna Dukko Shirere ya ce sun kasa fita domin yin suturar gawarwaki saboda tsoron 'yan bindigar, kuma ga alama adadin waɗanda harin ya ritsa da su na iya ƙaruwa. Dukko Shirere ya ce an kai irin wannan hari inda aka halaka mutane a ƙauyen Tsamiyar Jino mai maƙwabtaka da su, amma kawo yanzu dai ba ji komai ba daga jami'an tsaro.